Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 9. Durƙusa ya yi akan gwiwoyinsa ya soma magiya. Abba, kai min rai, don Allah kada ka aura min Bilkisu. Wallahi ba na son ta. Ba na jin ɗigo na soyayyarta a zuciyata. Kallon Nawal da Afi nake yi mata. Abba, ina da wadda nake so. Kau da kai Abba ya mai da hankalinsa kan news ɗin dare da aka soma. Sai kawai ya miƙe ya bar dining area ɗin. Ya nufi falo ya nemi waje ya zauna. Kamal kuwa juyawa yana fuskantar Momi, idonsa taf da hawaye. Momi, ki min rai ki sa min baki wajen mahaifina. Ban taɓa son Bilkisu ba, ina da wadda na yi wa alƙawarin aure. Saboda ni aka hana ta kula kowa. Momi, ki tausaya min ki sa baki. Ajiyar zuciya Momi ta sauke. To Kamal, ni ko ban ga wani abu akan yarinyar da aka ce ka aura ba. Ka firgice kamar an watsa maka tafasasshen ruwa. Bilkisu yarinya ce mai hankali da nutsuwa, yarinyar da magana bata dame ta ba. Ko kana tunanin yarinyar da zaka auro ta fi Bilkisu asali da nutsuwa, uwa uba addini? Girgiza kai yayi, jikinsa har rawa yake yi. Ya miƙe tsaye a zuciya ya tsaya cikin tsananin fushi, abin da bai taɓa yi ba. Wallahi Momi ba zan aure ta ba. Ai ni ne zan zauna da ita ko? Ba ku ba ne za ku zauna min da ita. Wallahi ba zan aure ta ba, idan an matsa min kuma za ku neme ni ku rasa. Don ba zan karya alƙawarin da na yi wa Zara ba. Yana gama faɗin haka ya wuce falo ya yi hanyar fita. A zabure Momi ta miƙe cikin tsananin tashin hankali. Ta biyo da sa da sauri tana kiran sunansa. Kamal, ina yi maka magana kana tafiya? Kamal, ba za ka tsaya ba sai na sassaɓa maka? Miƙewa Abba ya cikin fusata. Ke Hauwa'u, dakata da kiran nan nasa, ki rabu da shi tunda ba zai tsaya ba. Ya je can zan gani idan shi ya haife ni ko ni na haife sa. Idan bai santa shi ne zai yi mana hauka? Ya nuna mana shi isasshe ne kenan? Raurau Momi ta yi da ido kamar za ta yi kuka. Ta ƙaraso falon fuskarta cikin damuwa ta dubi Abba. Ni kam Alhaji da an bi yaron nan a hankali ko? Tunda yanzu ba a auren dole balle ga namiji. Sannan Kamal yaro ne mai biyayya da nutsuwa. Tunda ka ga yayi hakan to baya son ta ne Alhaji Kado. Tsawa Abba ya daka mata ya ɗaga mata hannu. Ki min shiru na faɗa miki, idan yana da biyayya yana da kunya. Ke ba uwarsa ba ce? Zai miƙe tsaye ne yana faɗa miki magana? Oh, wato farko ya soma roƙo da lallama zai ce bari ya yi tsiya, to zan ga uban da zai tsaya masa, kuma wallahi idan na ga dama zan ɗaura auren, idan ya ga dama ya kashe ta ko ya gudu ya koma birnin Sin. Duk tsiyarsa ya taɓa auren 'yar Alhaji Bala ɗan Maliki. Yadda Abba ke masifa tunda take bata taɓa ganin haka ba. Momi jikinta ne ya kama rawa. Tana ƙoƙarin riƙo sa ta yi masa magana, ya daka mata uwar tsawa. Ƙyale ni in ga gudun ruwansa, don ubansa zai faɗa min waye ubansa, ko karatun da ya da abin da yake taƙama duk waye ya yi masa idan ba ni ba. Duk tsiyarsa da ni yake taƙama, da ni zai bugi ƙirji ya ce ni ne ubansa, to ya canja. Ya juya ya fice da sauri, jikinsa sai rawa yake, ko wayarsa bai ɗauka ba ya fice. Jagwab Momi ta zauna ta dafe kai a kujera. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da take ambata da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wace irin masifa ce ke shirin shigo min gida? Me wannan Alhaji yake shirin yi? Na shiga uku. Nawal da Afi kuwa gefen Momi suka zo suka zauna cikin tashin hankali. Tun tasowarsu ba su taɓa ganin Abba cikin wannan fushin ba. Sannan yayansu ba su taɓa ganin yayi haka ba. Nawal ce ta fashe da kuka ta yi hanyar ɗakin su. Afi ta mara mata baya. Momi kuwa miƙewa ta yi tana kaiwa da komowa a falon da waya a hannunta. Tana faman kiran layin Kamal ɗin. A kashe wayarsa. Bilkisu, ki kula da kanki kin ji? Ina Nafisa, ta yi bacci ne? Da sauri ta shige waige-waigen gefenta. Bakinta na rawar ƙaryar da za ta sharara wa Umma. Kallon wayar ta yi ta mai da kunne. Kin ga Umma, tashinta nake yi ma in ba ta wayar ta ƙi karɓa saboda ta gaji yau ɗin nan gashi tana ramakon azumi, sai dai da safe zan baki ita. Kada ki tashe ta Bilkisu, sanin halinki ya sa na ƙyale ki har kike kwana a makaranta. Na san ba za ki zubar min da mutunci ba, ki riƙe kanki, ki kai budurcinki gidan miji. Kin ji Bilkina? Wasu hawaye ne masu zafi suke gudu a fuskar Bilkisu. Jin furucin ummanta, take ta ji tsanar kanta ta ƙara kama ta, wani baƙin ciki ya ziyarce ta. Bilki, Bilki na ba kya ji na ne? Cewar Umma da ta ji shirin yayi yawa. Gyaran murya Bilkisu ta yi cikin sanyin jiki. Ta ce, Umma, bacci ke fusgata, sai da safe sai na dawo. Bata ƙarasa magana ba ya banko ƙofar ɗakin ya shigo. A razane Bilkisu ta yi jifa da wayarta ta diro daga kan gado. Ganin yadda ya shigo kamar mahaukacin zaki, tana bin sa da kallo.
Shi ma kallonta yake yi cike da tsana da ƙyama. Cikin ɗaga murya ya soma magana. Bili. A razane ta kalle sa hantar cikinta ta ɗori ruwa. Wato kin zagaya kin bi ta bayan gida kin sanarwa da mahaifina kina so ki aure ni. Shi yasa ya zo min da maganar auren ki ko? Iye. Ya ɗaga murya a firgice take kallon sa ba tare da ta fahimta abin da yake nufi ba. Ƙarasowa yayi ya girgiza ta kamar zai buge ta. Ta ja da baya ta jingina da jikin durowarsa. Wato tunda na huta da ke kin ɗanɗana zumata yasa baki so ki rabu da ni, kika ce wa Abba kina so na ko ya aura miki ni ko? Girgiza kai ta shiga yi. Wasu sabbin hawaye suka soma zubowa a idonta. Wato ya ɓata mata rayuwa ya gama da ita, yasa yake neman maraba da ita. Ya tsane ta saboda ya san ta a ƴa mace. Ya tsane ta saboda ya san komai nata. Ya tsane ta saboda ya san mu'amalar auratayya da ita ba tare da aure ba. Shi yasa bai ƙaunar ya aure ta. Gara ya yasar da ita ta ji wa mijin aurenta a fanko. Babu wani sauran 'yanci a gidan aurenta matuƙar bata je da wannan mutuncin na ƴa mace ba. Duk tsiyar namiji yana ganin mutuncin mace matuƙar shi ne ya fara raba ta da hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ambata. Jiri ne ke ɗiba ta dishi-dishi take ganin sa. Ko buɗe idonta ba ta son yi. Bilkisu, idan kika bari Abba ya aura mini ke, wallahi sai kin gwammaci zaman gidan yari da zaman gidana. Sai kin gwammaci ki ɗebi garwashin wuta ki sa a bakinki da ki aure ni. Wallahi sai na miki azabar da za ki gwammaci kwanciyar kabari da zaman gidana. Na tsane ki, wallahi na tsane ki, kuma sai na wulaƙanta ki. Dan ban gama wulaƙanta ki ba sai na maida ki abar kwatance. A razana take kallon sa cikin tsananin tsoron yadda ya firgice. Jijiyoyin kansa na goshinsa sun fito sun yi raɗa-raɗa. Idonsa ya rufe. A wannan daren zai iya hallaka ta. Bata gama tunani ba ya janyo ta ya wurga ta kan gado. Ya danne ta ta soma rera kuka. Cikin mugunta ya banƙare mata hannu. Wani irin mugun azaba ke ziyartar ta yadda yake yi mata. Ita kanta kallonsa take, hawaye na gudu a gefen fuskarta. Wannan kaɗan kika gani, kuma in dai akan aurena ne zan ƙulla miki abin da sai kin ji ko sunana baki son a ambata. Sannan zan ƙyale ki, zan rabu da ke na wani lokaci saboda in samu natsuwar raina, in samu na auri Zara, 'yar gidan tarbiyya, Zara wadda ta san darajar ɗan adam, wadda ta fito gidan mutunci, wanda za ta zo min da budurcinta gida. Ba zan taɓa auren macen irin ki ba. Da ƙyar ta yunƙura ta miƙe idanuwanta a rufe, da ƙyar ta furta, Allah ya saka min, Allah ya isa da kai, Allah ya isa tsakanina da kai azzalumi. Insha Allahu ba za ka taɓa samun abin da kake so a rayuwa ba. Kamar yadda ka ɓata min rayuwa haka za a yi wa naka. Yadda ka tsane ni haka na tsane ka. Na fi ƙaunar mutuwa ta da kai Kamal, saboda kai azzalumi ne. Ba ka jin tsoron Allah, ba ka san hukuncin zina ba. Da ka sani da baka rinƙa yi da ni ba, Kamal, amma Allah yana gani kuma ka ci amanar iyayena da suke maka kallon mutumin kirki. Kamal, na tsane ka. Ta ƙarasa magana tare da rushewa da kuka. Daddanna waya yake cikin tashin hankali yake kiranta bata ɗauka ba. Da sauri ta janyo wayarta ta miƙe, ta ture kansa daga ƙirjinta, ya kai mata runguma. Dakata, mijin aurena na kira na, Kamal ne. Taɓe baki saurayin ya yana binta da kallo. Jiki na rawa ta yi picking call ɗin. Assalamu alaikum Habibi. Ta yi muryar tamkar tana bacci. Zara, ina so in zo gidanku, zan iya zuwa? Cikin tashin hankali ta dubi saurayin, bakinta na rawa ta ce, eh, za ka iya zuwa, amma ina gidan anti, a can zan kwana. Lafiya dai ko masoyina? Wallahi bacci ya fara ɗauka ta ka kira ni, na gama karatun Ƙur'ani kenan. Jan numfashi yayi, ga nan zuwa Paradise. Ok, ta ce ta kashe wayar. Suna haɗa ido da saurayin ya fashe da dariya. Zara, Zara. Wato karatun Ƙur'ani. Kin gama nishin daɗi kika ce kina karatun Ƙur'ani. Ni tsaya in ci gaba kafin ya zo. Kallonta Kamal ya yi kamar ya shaƙe ta yadda take mutsu-mutsun azaba. Shi to wutar tsanar take ruwa a zuciyarsa. Tashi ki fice min a gida don ba za ki kwana a nan ba yau Bilkisu. Gida za ki je don a yau zan iya illata ki. Kafin safiya zan yi miki fata-fata ko na hallaka ki. A hankali ta sako ƙafarta daga kan gadon, ta sako da ƙyar ta iya tsaye da ƙafarta saboda azaba. Ta jira jallabiyarta ta ɗau gyalenta, ko yafawa ba ta yi ba. Ta ɗau wayarta da ƙyar take takawa. Ta fice daga bedroom ɗin. Haɗa hanya kawai take yi ta ɗauki ɗin motarta. Ta fito, addu'ar Allah ya kai ta gida lafiya kawai take yi. Ƙarfe 10 saura minti 10 na dare ta kunna mota ta fice.
Wayarsa da makullin motarsa ya ɗauka yana azamar fita daga gidan, ya yaye labule ya haɗa ido da shi. Ɗan ja da baya yayi yana yi masa wani kallo mai cike da rainin wayo. Kai, lafiya ka zo nan? Me ya kawo ka nan? Uban me ka zo min gida? Wuce sai ba tare da ya ce komai ba. Ya ƙarasa falon ya tsaya ya ware ƙafafu yana jifan Kamal da wani irin kallo. Kallonsa Kamal yake yana mamakin wannan ƙarfin hali, ga zuciyarsa da take cike dab da ƙunci, idonsa sun yi jajir. Malam, ka shigo min gida ina tambayar ka ka ƙi magana. Murmushi kawai ya sakar wa Kamal, sannan ya maida fuskar sai ya ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Kamal kenan, an ci moriyar ganga an yada gauranta. Ka ƙyale mu ko? Ni da sauran abokan aiki. To ka sani wallahi idan kana taƙama da kuɗi da isa da izza da duk wani muƙami na duniya, cikin minti ɗaya Allah zai hallaka ka. Ka gama kwanciya da 'yar mutane kuma ka kore ta, kana kwanta da ita kamar bunsuru tana ihu, kana tilasta ta aikata abin da bata yi niyya ba, to Allah zai saka mata yadda ta ce. Ina cikin gidan nan tun shigowarka, tunda idan na kira baka ɗauka. Ina da buƙatar kuɗi, idan ba haka ba duk ƙullin da muka yi tare da kai ina da shi a ajiye, zan fasa ƙwai kuma direct hukuma zan miƙa, sai dai ni da kai duk mu fuskanci hukunci. Dan ni yanzu haka bana gudun hukuncinka, kai ɗin azzalumi ne mamugunci. Taku kaɗan Kamal yayi yana kallon sa ya murmushi, fuskarsa babu alamar tsoro ko firgici. Bai ce masa komai ba ya tako ya ƙaraso falon ya miƙa hannunsa kan wata baƙar jaka ya zuge jakar, sai ga kuɗi. Ya ciro ya numfaso shi da su yana murmushin mugunta. Bubbuga falon gidan Bili take yi tana durƙushe, ƙirjinta kamar zai tsage gida biyu saboda ciwo, ga kanta da ke sarawa, zazzaɓi duk sun haɗan mata. Fitowa Umma ta yi daga ɗakinta tana kallon agogo, ƙarfe 10:30. To waye yake buga ƙofar, ko ɓarayi ne? Ta tambayi kanta cikin tashin hankali. Jikinta sai rawa yake, ta kasa motsawa. Tana kallon agogo a guje Safiya ta fito daga ɗaki tana mun shiga uku, ɓarayi. Umma ta yi mata daƙuwa da hannu. Koma ciki. Durƙushewa Bilkisu ta yi tana bugun sashin. Jin ba a buɗe ba ya sa mai gadin gidan fitowa. Ya ƙaraso inda take yana kiran sunan Umma. Hajiya, Hajiya, ki buɗe, Bilkisu babu lafiya. Kamar daga sama Umma ta ji abin da ake faɗi. Nan da nan jikinta ya ɗaura ta shiga neman makullin falon. Yana ƙarasa fakin ya kira wayar Zara, ta fito sanye da dogon hijabi har ƙasa tana waige-waige. Daga nesa ta hango motarsa ta ƙaraso cikin sauri. Kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci yana cikin wani hali. Gabanta ne ya yanke ya faɗi amma sai ta yi masa sallama. Maimakon ya amsa mata sai kawai ya buɗe mata gaban motar. Ganin haka ta san abin da yake nufi. Ta shiga ta ɗan zauna. Sannan cikin sarewar murya ta soma magana. Lafiya kuwa Paradise na ganka cikin daren nan? Yanzu haka Umma tambaya na ta yi waye ya zo zan fita da wannan daren. Shine na sanar mata da kai ne kake son ganina. Ina fatan dai lafiya kake mijina. Duk da na ga saɓanin haka a fuskarka. Cike da nutsuwa take magana cikin tattausan lafazi mai kwantar da hankali. Hakan ya sa Kamal sauke ajiyar zuciya. Jin muryar Zara kaɗai ya saukar masa da 70% na halin damuwar da yake ciki. Wani irin shauƙi na soyayyar ta ke ƙara ɗibarsa. Duk wanda ya mallaki Zara a matsayin matar aure, haƙiƙa ya samu aljannarsa ta duniya, sai dai fatan samun ta lahira. Wani irin kallo yake yi mata mai nuna tsantsar so da ƙauna. Ita ma kallonsa ta yi ganin ya shagaltu da kallonta. Ya sa ta sunkuyar da kai ta ci gaba da magana. Me yake faruwa mijina? Ko akwai wani abu ne da za ka ɓoye min a matsayina na matar aurenka? Mijina farin ciki na, ganin ka kaɗai yana warkar da ni daga duk wata damuwa ko baƙin ciki. Ina fatan in kasance matarka a nan duniya da gidan aljanna. Ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba mijina, matuƙar ka ce ba za ka aure ni ba, ba zan samu sukuni ba. Har ƙila sai na baƙunci lahira. Da sauri ya ɗago yana kallonta. Me zai hango a idanuwanta? Wasu hawaye ne malale cikin ramin idonta. Yana iya hango zallar soyayyarsa a ƙwayar idonta. Abin da ya niyyar sanar mata ya ji ya kasa. Ya tabbatar idan ya sanar mata ba za ta iya bacci ba yau. Balle ga firgicin da ta yi. Idan ta mutu ya auri wa? Ya tambayi kansa. Lallausan murmushi ya sakar mata. Zara, shi yasa ko da yaushe nake kiran ki da Paradise, domin ke ɗin aljannar duniya ce ga namijin da ya mallake ki. Zara ta, ina son ki, haka yasa bacci ya ƙaurace wa idona. Na zo ganin sanyin idaniyata. Lumshe ido ta yi tana kallon sa ba don ta yarda da kalamansa ba.